بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, masu bibiyan mu a wannan kafa ta YouTube, a wannan shirin mu na mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alqur'ani kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama irin ta musulunci wa biya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau darasin mu na 77 kenan in Allah ya yarda za mu yi, kuma yau wajen darasinmu na tara kenan muna magana akan ahkamul hudud. Ahkamul hudud, mun taho mun yi abubuwa da yawa, kuma muna ta maganganu akan abin da ya shafi almaddu tabi'i. A darasinmu da ya wuce mun ji anwa na almaddu tabi'i, mun ji almaddu tabi'i wanda take tathbutu waslan wa waqfan, mun ji almaddu tabi'i wanda take kuma tathbutu waqfan la waslan, mun ji kuma ɗaya almaddu tabi'iyya din. Sannan mun ji aqsam na almaddu tabi'iyya guda biyu, cewa maddu tabi'i kashi biyu ce: akwai almaddu tabi'i alharfi, akwai almaddu tabi'i alkalimi. A wayannan duk mun yi bayani a kansu. Abinda za mu sake dubawa yau har yanzu akan ita bayani ne almaddu tabi'i. Kamar yadda muka faɗa, ita maddu tabi'iyya tana da asma, asma'un ne wa alqab, tana da asma'un wa alqab. In ka ga dama ka ce sunayenta ne, in ka ga dama ka ce laƙubanta ne. Ana cewa almaddu tabi'i annan ana iya ce mata almaddul asli, wanda sun biyar bil asliya, an ce mata almaddul asli ne saboda jami'ul mudud min asliha, wanda dukkan maddodi daga asalinta ne. Kamar yadda ake ce mata almaddu tabi'iyya li'anna sahiba tabi'ati salima la yazidu anha wala yanqus. Sannan ita maddu tabi'i ana ce mata almaddu dhat ko kuma maddu dhat, ana iya ce mata maddu dhat, kamar yadda kuma ana iya ce mata maddu siqa. Wannan duk alqab ne da duk wanda mutum ya faɗa cikin hadithul arba, idan mutum ya faɗa ana iya kiran almaddul asli da wannan suna. Ita almaddul asli ana gane ta ne, kuma ita ana gane ta ne bil qabdi aw bil basti. Ma'ana in an ce bil qabdi shine mutum yayi haka, al bast kuma shine mutum yayi haka. Sannan ana amfani ne da yatsu na mutawassiti, ba shekun harin ba, ba kuma sabiyun sagir, mana ba wanda ya tsufa ba wani abu na a wannan matsakaicin abu. Za mu ba da misali da suratul Fatiha. Mu ɗauka: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. نقول الحمد لله رب العالمين. العالمين، العاء هنا المد الطبيعي، أو تقول المد الأصلي أو مد الذاتي أو مد الصيغة. يمشي Alhamdulillahi rabbil alamin. Idan az-ziyadatu mamnu, an-naqsu mamnu, ziyada haram, an-naqsu haram. Idan la yazidu anha wala yunqas. Idan ba a kare wala taqul alhamdulillahi rabbil alamin, هذا خطأ. ولا تقول بل فيه زيادة, ولا تقول الحمد لله رب العالمين, هذا نقص. وإن أبو guda biyu duka baya halatta a yi a ita ne a maddu at-tabi'iyya. Kamar yadda muka faɗa a darasinmu da ya wuce kuma, huna maddul arid lisukun. Limadha? لأننا قلنا الحمد لله رب العالمين, المد عارض للسكون غير مهموز. أما إذا قام وصالي إذا تاسا كداوة إتما المد الطبيعي, نقول الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. الحمد لله رب العالمين من الرحمن. إذا تقوم المد ماذا؟ المد الطبيعي, تقوم المد الأصلي, تقوم مد الذات, تقوم ماذا؟ مد الصيغة. وهكذا الرحمن الرحيم، الرحمن مد الطبيعي, ba za ka yi kari ba kuma ba za ka rage ba. Hakaza maliki yawmiddin, ga waɗanda suke karantawa bil maddi, wa maliki yawmiddin rawihi nasirun. Idan akwai masu karanta maliki yawmiddin, annaqsu huna ma fihi ishkal, domin wannan naqsu da aka samu a nan an samu ne daga ikhtilaful usul ne, ba wai ana nufin na rashin iya bane. Wannan maliki yawmi, hunaka man qara'a maliki yawmiddin, hunaka man qara'a maliki yawmiddin. Wa hakaza iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka yaka jabiyu wa iyyaka jabiyu, هذا المد الأصلي أو المد الطبيعي. وهكذا اهدنا الصراط المستقيم، اهدنا المد الطبيعي، لكن حالة الوصل اهدنا الصراط المستقيم. إذن المد الأصلي تثبت هنا حالة الوقف إذا قلنا اهدنا المد الطبيعي، وإذا وصلنا سقطت المد. اهدنا الصراط المستقيم، صراط هنا ما فيه زيادة وما فيه النقص. إذن باب كالي باب لجي، أي أيضا تسمى مد الصيغة. وهكذا صراط الذين أنعمت عليهم، صراط المد، مد الطبيعي، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم، غير المغضوب، بوب المد الطبيعي، عليهم ولا الضالين. وفي هذه السورة، سورة الفاتحة، وجدنا يعني بعض المدود الأصلي أو الطبيعي أو الذاتي أو الأصلي. Mun samu wannan madda ita ce muke fahimta wanda sahibu at-tabi'ati salima la yazidu anha wa la yanqusu anha, baya mata kari akan ja biyu, baya mata ragi akan ja biyu. Aka samu wannan to mutum ya zama yayi maddu tabi'i. Kuma ganin lokacin mu yayi, naktafi bi hadha al-qadar wa ila liqa'in akhar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.